Wannan haɗuwar ta masu riƙe da sarautun gargajiya da malaman addini da wakilan ƙabilu iri daban-daban da ke zaune a jihar Kebbi domin addu'ar samun zaman lafiya da ci gaban Najeriya. Tarihi ya nuna cewa shekaru aru-aru da suka wuce ana gudanar da wannan addu'ar mako-mako a fadar Mai Martaba Sarkin Gwandu domin jaddada haɗin kan al'umma. Sarkin Gwandu Muhammadu Ilyasu Bashar ya yi kira ga waɗanda ba su karɓi katinsu ta zaɓe ba da su yi ƙoƙari su karɓa, inda ya roƙi iyaye da su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Basaraken ya taya Sarkin Yawuri Dr. Zayyanu Abdullahi murnar cika shekaru 24 a kan karagar mulki a matsayin Sarkin Yawuri, inda ya roƙi Allah da ya ba shi ikon ci gaba da kyakkyawan shugabancin da yake yi wa al'ummar da yake jagoranta.
Dokoki da muka yi na kanmu mu a zamanmu na community, muka taru muka ce ga wasu dokoki na al'adarmu, mu hake su. Batun cewa batun kati ɗin rajista ta zaɓe, ina fata waɗanda ba su yi ba su je su yi. Nan arewa mu ne annan muna sakaci, gobe sai a ce an yi musulmi yawa. Ce Sarkin Yawuri ya shekara 24 yana sarauta, mai Yawuri bangon duniya. Don haka Allah ya tabbatar da alheri.
Malaman addini sun gudanar da addu'o'i domin samun zaman lafiya a Najeriya da sauran sassan da ke fama da tashe-tashen hankula a duniya. Nasiru Shu'aibu, labarun NTA.